Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 11. Hairana a fusace ta koma bedroom ta kira shi ta yi mishi ta tas. Ba ta yi mishi da sauƙi ba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Aliyu, tarbiyyar da za ka yi wa yaron mu kenan. Kana saka shi yana kawo maka gulmata. Using him to spy on me. Me kake son koya mishi nan? Ina je ina gani za ka yi fatali da tarbiyyar da nake wa yaro na saboda kishin hauka da ka ɗauka wa kanka ka saka a cikin zuciyarka. Haka kawai ka hana kanka zaman lafiya da kanka. Aliyu, kada ka sake ka fusata ni. Idan na fusata abin ba zai mana kyau ba. Shi ma a sama yake ya biye mata. Ta tsinke kiran tana share hawaye da suka zubo mata. Little ya shigo amsar wayarsa, ta janye kebul ta tsula mishi, ta zauna da shi a ɗakin ta hana shi kuka. Akure sai ya zuru zuru. Ana ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A shegari Umma ta fita unguwa, suna zaune a balcony. Hisham ya shigo, da mamaki take kallon sa domin ba su yi zai zo ba. Ta ja kunnen Little ta murɗa tana buga mishi gargaɗi ta ce, "Ka kira shi ka gani in yi maka ɗan banzan duka, yana zuwa ka gaida shi." Ta yafa mayafi ta sako ƙasa ta yi mishi iso zuwa lambun gidan. Ya ja kujera ya zauna yana faɗin, "Barka da warhaka. Ina neman afuwa, na zo babu sanarwa. Tunda na tashi ke kaɗai nake son gani shi yasa." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ta juya tana hararar Little tana cewa, "Ka gaida shi." Duk gargaɗin da ta yi mishi amma a banza ya ƙememe da fuska ya ƙi gaisuwa. Ta murtuke fuska ta ce, "Ba magana nake maka ba. Na ce ka gaida shi." Still ya ƙi gaida shi, ya gudu yana kuka ya ce, "Ba zan gaida shi ba kuma sai na faɗa Abu." Ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya. Dukkanin abin da Little ya mata laifin Aliyu ne, shi ne yake kitsa masa. Saboda haukan kishi yana nema ya tarwatsa tarbiyyar da take wa yaron su. Ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Ka yi haƙuri." Hisham ya girgiza kai ya ce, "Babu komai, yaro ne ai." Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya. Aliyu ya yi sanadi da Little ya kunyata ta bayan ita tana nan tana zaman komawa gidansa. Ta hango Little yana musu leƙe, ta girgiza kai kawai. Mintuna 3 a tsakani Aliyu ya danno motarsa, ta zaro idanu. Bata so ya zo ya samu Hisham ba, ba ta son tashin hankali. Musamman yadda Aliyu yake yi kamar zai kai duka. Ba ta son a ce sun dambace a kanta. Ta janyo wayarta cikin hanzari ta kira nambarsa. Yana ɗaga ta murya ta ce, "Murya please Aliyu, ka juya ka koma inda ka fito." Daga ɗayan ɓangaren ya daka mata tsawa da sai da ta razana. Ta tsorata da yadda yake huce kamar wanda aljanu suka shiga. Ta yi saurin cire wayar daga kunnenta. Hankalinta ya rabu biyu, ta rasa abin da yake mata daɗi. Gashi Umma ba ta gida. Yadda Aliyu ya doso wajen ta tabbata ba za a wanye lafiya ba. Har ta yi nufin kiran lambar Umma sai kuma ta fasa. Muryarta tana rawa ta ce, "Please Hisham, kada ka kula shi, na roƙe ka da girman Allah ka rabu da shi, komai zai kada ka tanka mishi." Ta ƙarasa magana tana hararin ƙofar shiga falon domin ta tabbatar Little ne ya kira Aliyu ya kai mishi rahoto akan zuwan Hisham. Aliyu yana isowa wajen ya nuna wa Hisham ƙofar gate ya ce, "Ka ɓace mana daga nan." Yana jefa shi da kallon raini. Hairana ta dake ta ce, "Babu inda zai je." Yi mata tsawar da sai da ta yi baya da sauri. Hisham ya shiga tsakaninsu. Aliyu yana wuce ce, "Idan ka isa ka zo mi dambenta." Hairana ta zaro ido jin wannan ɗanyen hukuncin da yake yanke mata a gabanta. Ta ce, "Hisham, please kada ka biye mishi." Aliyu wani shegen murmushi yana faɗin, "Kina tsoron ya sha dukan banza ne? Kina bani mamaki. Miye wannan abin ya fi ni da shi?" Furucinsa ya fusata ta ba kaɗan ba. Ba ta son wulaƙanci, ba ta son ta gana wulaƙanta ɗan adam, ko da kuwa ba ta son shi. Ballantana kuma Hisham wanda ya zo gidan saboda ita. Strictly speaking, ta ce, "Carefully, one wrong from you sai na saka kai nadama. Kana cewa tak zan buga maka hatimin da zaka shekara kana nadamar fusata ne." Amma duk da haka bai karai ba ya nuna mishi ƙofar gida ya ce, "Get the hell of this house." Da rana ta taso mashi tana faɗin, "Gidan Umma ne, baka isa ka kore shi ba. Ka bari sai idan ya je gidanka ne sai kai wulaƙanci da ka saba." Da confidence ya ce, "Umma mama na ce, da haka na isa in kore shi daga gidanta kuma ya koro." Ta fito wadda ta ce in kira ta ne in sanar da ita. Ya shiru, sanin Umma ba za ta goyi bayansa akan wannan abin ba. Little Aliyu ya fito da gudu zai je wajen Aliyu. Kamar wacce take jira ta janyo shi ta jera mishi mari har guda biyu tana faɗin, "Don ubanka koma inda ka fito." Akwai koma da gudu yana kuka. Ta juya inda Aliyu yake ta murtuke fuska. "Aliyu, ka juya ka koma inda ka fito. Tun kafin in yanke hukuncin da zaka shekara kana nadamarsa." Aliyu wanda zafin kishi ya kawo wa maƙoshi ce, "Babu inda zan je har sai na yi wa wannan mai nacin dukan banza.
Ya ji a jikinsa yadda gobe idan ya nufo gidan zai tuna fargaba ta saka shi koma inda ya fito. Takaici ya kama Hairana, ta ce, "Sannu mai ƙarfi, to ba a cikin fina-finai muke ba. Look at me, Aliyu, ka fuskanci gaskiya. Aliyu, mun rabu, ni ba matarka ba ce ba. Ina son ka gane cewa ina da damar da zan auri wanda nake so. Ni allura ce a cikin ruwa, mai rabo zai ɗauka. Idan kai ne ra'ayina shi kenan, idan kuma Hisham nake so, so be it." Aliyu ya fusata da maganar ta ta ƙarshe, ya kai wa Hisham duka har sai da ya sunkuya jini ya kwanta masa a baki. Hisham ya yunƙura zai rama, Hairana ta saurin shiga tsakanin tana ba shi haƙuri. "Please, na roƙe ka da girman Allah ka je, zan kira ka, za mu waya. Ka yi haƙuri saboda ni, idan har kana so na da gaskiya to ka je." Hisham ya jim sai kuma ya juya zuwa wajen mashin ɗinsa. Cike da takaici Hairana da ke kallon Aliyu ta ce, "Aliyu, me haka? Mutum ya zo waje na ka wulaƙanta shi, ka doke shi, ka kunyata ni, me ka zama? Dan daba? Domin abin da kake yi baya da maraba da su. Kishi hauka ne? Na sani kana kishi na, amma please ka koyi ɓoye fushinka ko kuma ka rasa komai. Ina tufka kana warwarewa, ina yi wa Little Aliyu tarbiyya kana warwarewa. Ya zo na ce ya gaida shi ya ƙiya. Na hana ya kira ka, amma da yake ka saka shi ya raina ne sai da ya kira. Wani baƙin halin ne kake so ka koya masa fa? Kana neman ka ɓata tarbiyyar yaronka da kanka saboda baƙin kishin da babu abin da zai janyo maka sai nadama da dana sani." Aliyu ya buɗe baki da kakkausar murya yana mata gargaɗi. "Daga yau kada in ƙara ganin shi a gidan nan dai." Ta ware idanu. Wani irin ƙarfin hali ne? Ya yi laifi amma har yana iya buɗe baki ya ce zai mata gargaɗi. "Aliyu, wai kana hauka ne? Ina faɗa maka laifinka amma kana maimaita kwatankwacin abin da ka yi? Yanzu kai kana ganin daidai ne abin da ka kitsa Little?" Aliyu ya gyaɗa kai babu alamar nadama ko da na sani a tare da shi, ya ce, "Eh, abin da na yi daidai ne." Ya kai ta wuya, ta fusata matuƙar fusata, ta runtse idanu ta ce, "Ka yi hattara da magana da za ka yi a nan gaba. Idan ka fusata na rantse sai kai nadama, domin daidai nake da kai." Ta so mata da faɗin, "Daidai nake da ke Hairana. Babu shegen da zai ƙara zuwa gidan nan wajen ki domin ketawa ce." Hairana ta cika da mamaki da al'ajabi ta ce masa, "Haka ka ce? A wancan ranar na rufa maka asiri, amma na rantse a yau sai Umma ta ji komai akan abin da ka aikata." Ali ya murmusa ce, "Barazana ki daidai take da aikin banza a wajena, domin ba zai saka ni rusuna ba." Bata taɓa fusata irin na wannan lokacin ba. Cikin fushi ta janyo wayarta ta kira Hisham, yana ɗaga ta ce, "Hisham, ka yi wa magabatanka magana su je Bichi wajen kawuna su nema maka aure na." Aliyu ya mutuwar tsaye jin abin da take faɗa ta cikin waya. Yau ai ko mu ma mutuwar tsayen muka yi. Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya ce, "Na'am, kika ce me?" Dama a wuya take, da taso mishi da bala'i faɗi take, "Ai ka ji abin da na faɗa, don haka ba zan maimaita ba. Abin da kunnen ka ya juyo maka shine abin da na ce." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Amma ba mu fahimci juna ba. Ina da mata da yarinya ɗaya kuma." Ta fusata da jan magana da yake, ta daka mishi tsawa ta ce, "Ka yi min shiru a nan. Za ka aike ne ko kuwa? Ko kuma dama baka shirya ba ne ka zo kana neman ka ɓata min lokaci?" Don haka yasa ya ce, "Ki yi haƙuri." Ita har haƙurin haushi da ya bata mata ta kai ce ya ƙara kama ta da buga tsaki ta ce, "Na ce za ka aika ne ko kuwa?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "To shi kenan, zan aika." Ta ce, "Da ya fiye maka." Kafin ya magana har ta tsinke kira. Ta juya wajen Aliyu wanda tunda ta fara magana ya yi mutuwar tsaye. "You left right? Then deal with this one. Ai da bakinka ka ce barazana ba ta baka tsoro ko shakka, to ga aiki da cika na yi maka wanda zaka shekara kana nadama da dana sani. Aliyu, kana bani mamaki. Ban kula kowa. Na baka lokaci domin in fahimce ka saboda ina son in koma gidanka. Amma sakayar da zaka min kenan? Shekaran jiya na gama yanke shawara akan zan koma gidanka. Jiya na fito in faɗa mishi ya yi haƙuri, amma ka fito kana mana ihu da haukan kishinka na banza. Ya da yau still magana da zan yi mishi kenan, domin na yi maka uzuri akan abin da ya faru jiya, amma shine ka aikata abin da ya fi na jiya? Aliyu, kishi ba hauka ba ne. Abin da suka saka Aliyu yake yi ba tarbiyya ba ce. Kuma ka san da haka, amma ka rufe idanu ka saka yayi saboda kishinka na hauka. Aliyu, ka rasa ni, domin a yau babu wani uzuri da zan maka. Ba a bari a kwashe daidai, don haka ka rasa ni." Ta juya ta koma cikin ranta a matuƙar ɓaci. Ta bar shi tsaye yana nadamar abin da ya aikata. Gashi nan yana ji yana gani ya rasa ta. Ya durƙushe ya dafe kansa da ke sara masa, har wani jiri-jiri yake gani. Hafsa ta saka Little Hairana barci, ta fito tsakar gida ta ci karo da shi. Jini da ta gani a fuskar sa ya tada mata hankali, ta ce, "Ya Aisha, me ya same ka?" Ganin ta damu ta rikice, ya murmushi ce, "Ba wani babban abu ba ne." Ya kwashe abin da ya faru ya sanar da ita. Ji ta kishi ya taso mata.
Ita shaida ce akan son da yake wa Hairana, wanda abar har tsoro yake bata. Kishi ya kawo mata wuya, tana ji kamar ta balbale shi da faɗa, ko kuma ta mishi dariya ya ji ƙaro mata kishi haƙƙinta ya saka ya sha duka, amma sai ta ga rashin kyautar hakan domin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Mijin mace huɗu yake, don haka babu laifi akan neman wani auren. Da sauri ta kawar da tunanin daga ranta, ta shiga kicin ta ɗebo ruwan zafi, ta dawo tana gasa mishi fuska tana jera mishi sannu. Umma tana dawowa Hairana ta kwashe komai ta sanar da ita, tun daga abin da ya faru jiya har na yau. Umma ta yi jim sannan ta ce, Aliyu bai kyauta ba, amma Hairana, me yasa kika yanke hukunci a cikin fushi? Kamata yake bari in zo in yi mishi magana tunda na tabbatar yana jin magana ta. Hairana ta ce, Umma, kishi hauka ne da har yake nema ya lalata tarbiyyar yaronsa da kansa? Ya yi laifi ina faɗa masa yana ce min zai ƙara maimaita ba tare da yana nadama ba ma. Shine ya fusata ni kira Hisham na ce ya tura magabatansa Bichi. Umma ta girgiza kai ta ce, da abin da Aliyu ya yi da wanda kika yi babu bambanci, saboda ya ɓata miki rai sai aka ce ki yanke hukunci a cikin fushi. Idan rai ya ɓaci fa hankali ne yake nemo shi. Sai a lokacin Hairana ta fahimci babban kuskuren da ta tafka a cikin fushi. Aliyu ne wanda take so, burinta ta koma gidan shi, amma fushi ya saka ta kira Hisham ta ce tura magabatansa Bichi. Akasi kenan domin bata shirya auren Hisham ba, bugu ta ƙare ba ta jin sa a ranta ko kaɗan. Ta dafa ƙirji idanunta a waje, sai a lokacin ta gane ainihin kwaɓar da ta yi na cewa Hisham ya tura. Ta ce, Umma, sai in kira in faɗa mashi kada ya tura ɗin. Umma ta girgiza kai ta ce, aikin gama ya gama, bakin alƙalami ya bushe. Kin riga da kin yanke hukunci, ina da tabbacin yanzu haka ya kira su domin ya kira ni ya tambayi namba na saka aka tura mishi. Ban yi wannan tunanin ba. Hairana ta dafa kai ta ce, na bani Aliyu, ka cuce ni. Umma ta miƙe ta haura sama tana faɗin, kin cuci kanki dai. Wuni Hairana ta yi tana kallon wayarta tana wasu wasi akan ta kira Hisham ko kada ta kira shi. Kira ya shigo wayarta, ta duba ta ga Aliyu ne. Ta yi kamar bata gani ba. Haushinsa da takaicinsa ya cika mata zuciya. Sai da kiran ya tsinke wani ya ƙara shigowa sannan ta ɗaga daga dara ta ce, waye? Daga ɗaya ɓangaren ya ce, waye kuma? A fusace ta ce, Aliyu, me? Daga ɗaya ɓangaren ya ce, ina comfort, please ki fito mai magana kin ji? Ta katse shi da faɗin, in fito ka yi min abin da ka saba? Aliyu, kishi hauka ne? Katse ta yana magana da rarrashi, muryarsa da tausasawa. Hairana, kishi ba hauka ba ne, amma son da nake miki yana neman ya haukata ni. Baki san yadda nake son ki ba ne, shi yasa kike ganin laifina. Ina miki wani irin so ne da idan na ganki da wani sai in ji kishi yana ragargaza ta. So ko haukan su Aliyu, abin ka fa tsoro yake bani. Da murya mai rauni da rarrashi ce, please ki fito mai magana. Ji take kamar ta janyo shi daga wayar ta ci gaba da tsula mishi kebul kamar yadda ta yi wa Little jiya. Dukkanin abin da ya faru shine ya janyo. Ya fusata ta ta yanke hukuncin da take nadama a kai. Ta yi fatan tana da ikon mai da hannu agogo baya da ko da fusatarwa da ya fi wannan zai mata, za ta haƙura da taushe zuciyarta, ba za ta yarda ta yanke hukunci a cikin fushi ba. Sai da ya ajiye mata miss calls uku kafin ta ɗauki mayafi ta fita zuwa harabar gidan, ta same shi a parking space. Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Hairana, me yasa zaki ma haka? Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki. Kamar za ta yi kuka ta ce, Aliyu, kai ne ka janyo dukkanin abin da ya faru fa. Ka fusata ni na yanke hukunci a cikin fushi. Aliyu, ka cuce ni. Ka saka ni zaɓin da ba shi ke so ba. Da sauri ya ce, tun da haka nake kira shi ki faɗa mishi kada ya tura. Hairana ta ware idanu ta ce, na yi tunanin haka amma Umma ta ce idan na kira sai ta saka kafar wando ɗaya da ni. Umma ta ce ba zan yi musu da ita ba, kuma bayan mun gama waya ya kira Umma ya amshi lambar uncle, ina da tabbacin har ya kira shi. Aliyu, me yasa ka fusata ni har na je na yanke hukunci a cikin fushi? Aliyu, ka cuce ni. Sai da ka tabbatar da ka kai ni bango har na yi reacting. Ko da yake kawai kiransa zan yi, daga baya sai mu baiwa Umma haƙuri. Aliyu ya gyaɗa kai ya ce, eh, kira shi sai na bashi haƙuri ma. Hairana ta yi mishi wani mugun kallo tana jin takaicinsa ta ce, kamar da gaske. Abin da ya kamata kai kenan tun farko, ba sai yanzu da ka saka komai ya birkice min ba. Ta lalubo lambar Hisham za ta kira, kiran kawunta na bace ya shigo wayar, ta zaro idanu. Aliyu ya ce, me? Ya tambaya da sauri. Muryarta tana rawa ta ce, kawu ne yake kira daga Bichi. Na bani Aliyu, ka cuce ni. Ya tabbata Hisham ya kira shi, shikenan na bani na lallace. Har kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Ta saurin mayar da kira, ta gaishe da shi da ladabi. Kawu, ina wuni? Ko muna lafiya? Lafiya ƙalau. Magabatan Hisham sun kira ni akan za su zo gobe idan Allah ya kai mu. Kina da masaniya akan maganar? Ta yi zuru har sai da maimaita ta ce, eh kawu, ni ce na turo shi.
Ta tabbata Umma tana da labarin ya kira kawu, shi yasa ta hana ta kiran shi kenan. Kina ganin babu damuwa idan su zo mu karɓe su? Ya ƙara tambaya. Ta yi zuru tana wasuwasi akan ta ce ta fasa ɗin. Amma inda gizo ke saƙar shi ne ta san kawo Aminu kamar yi wa cikin ta yake, baya son wasa. Da sauri ta ce, a'a, babu damuwa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, gobe ki shigo Bichi. Ta ware idanu ta ce, na'am. Ya ce, gobe ki kamo hanyar Bichi. Muryarta tana rawa ta ce, to uncle, zan zo. Tana tsinke kiran ta yi wurgi da wayar, ta ɗaura hannu a kai ta fasa ihu. Yayin da kuka ya biyo baya faɗi take, na bani na lalace, Aliyu ka cuce ni. Ya zaro idanu ce, me faru? Ji take kamar ta yi ƙwallo da shi. A fusace ta ce, Hisham ya kira uncle. Uncle ya ce gobe in je Bichi. Hankalin Aliyu ya kai ƙololuwar tashi don abin da ya faru. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye. Ya rasa abin da yake mashi daɗi ya ce, ki kira ki ce masa kin fasa. Ta kalle shi ta watsa ta ce, kana tunanin in kira in ce na fasa abu ne mai sauƙi? Baka san kawo ba ne ba. Idan na kuskura na sauya magana, abin da zai biyo baya ba zai min daɗi ba. Aliyu, kawai ka cuce ni, ka cutar da ni. Aliyu ya dafa kansa da ya fara sara mashi ya ce, Hairana, laifinki ne. Ke ce kika kira Hisham kika ce ya turo. Laifinki ne. Kada ki ɗaura min laifi. Ta yi murmushin takaici ta ce, eh, laifina ne tunda ni ce na fusata kaina da kaina har na kai kaina bango na mai da martani. Ya ce, ai sai ki sassauta fushinki. Hairana, fushi ba hauka ba ne ba. Maganarsa ta bata haushi ba kaɗan ba har sai da ta mayar da raddi ta ce, eh, kamar yadda fushi ba hauka ba ne, haka nan shi ma kishi ba hauka ba ne. Da a ce ka sassauta ɓacin ranka da hakan bai faru ba, amma kai Firista ne, kana faɗa har da kai duka. Hairana, kina sona. Me zai saka ki kira shi ma ki ce mashi ya tura? Hairana, kin gama da ni. A fusata ta ce, Aliyu, kada ka sake ka sake ɗaura min laifin da kai da kanka ka san laifinka ne. Shi ma a fusace ce, Hairana, dole in ce laifinki ne. Na faɗa na maimaita, ki yi abin da kike ganin za ki iya. Kuma tun muna shi da juna, ki kira ki ce mashi kin fasa ko kuma in amshi yaro na daga wajenki. Kina auren Hisham, zan amshi yaro na. Little ba zai tashi a gidan wani ba. Yaro na ya fi ƙarfin ya zama agolanci a gidan talaka. Haka kawai a ringa ɗora mishi tuwo da koko. Tana zubar da hawaye ta ce, Aliyu, barazana kake ma? Da ƙarfi ce, Hairana, aiki da cika nake miki. Ta fashe da kuka tana jinjina kai ta ce, Aliyu, ka janyo abin da ya faru sannan kuma kana min barazana akan zaka karɓi yaro na. Why? Why Aliyu? Me yasa kake haka? Saboda ka ba zan koma ba. Shine zaka nemi saka ni a kwana domin in koma ta dole? Ya dafa kansa da ke mashi ciwo kamar zai rabe gida biyu ce, ina miki haka ne saboda ita ce kaɗai mafitar da nake gani. Takaici ya kawo mata waya a fusace ta ce, Aliyu, ina jiran sammaci mu fafata in ga ta yadda zaka iya raba ni da yarona. Kai da ya kamata abin da ya faru ya zame maka izina, amma sai ka bige da min barazana. Babu irin wulaƙancin da baka yi akan Hisham ba. Kana mishi kallon wulaƙantacce, talaka marar galihu. Da Allah ya tashi nuna maka iyakarka sai ya ɗauke ni da kake matuƙar so ya bashi domin ya nuna maka su ma talaka suna da gata. Shi ma talaka mutum ne mai kima da daraja. Wulaƙanci baya da kyau. Kana da arziki baya da shi, shikenan idan zaka iya taimakonsa ka taimake shi, amma me na cin zarafinsa? Dan kawai ya ce yana son wacce kake so, me na cin zarafinsa da har ka mayar da shi karkataccen kuka mai daɗin hawa? Yaro na kuma ka yi kaɗan ka raba ni da shi. Ya ƙaraji ya ce, haka kika ce? Ita ma da ƙarajin ta ce, eh, haka na ce. Na yarda an fi ni kuɗi amma ba zan ba da yaro na cikin sauƙi ba. Da kake cewa za ka raba ni da shi? Ka kai shi ina? Ina cewa babu wani na sanin sosai a cikin danginka. Kana zuwa kai kaɗai aka ɗauko ni aka siyar maka ba tare da danginka ko da mutum ɗaya ba. Sai yanzu na fahimci dalilin da yasa kake min haka. Wayar Aliyu, Hairana ba abin siyarwa ba ce. Zan aure Hisham kuma baka isa ka raba ni da Little ba. Shi ne kaɗai nake da shi. Gudan jini na wanda ko da bayan raina za a kalla a tuna da ni. Tana so ta yi magana kuka ya ci ƙarfinta ta juya ta shige gida yana kiran da dai banza da shi. Tana ganin saƙon ba da haƙuri da ya tura mata ta yi wurgi da waya. Tun daga daren ranar har washe gari babu wanda ya gane kanta. Abu kaɗan za ta fara faɗa tana ihu da kwakwazo da hayagaga. Ta doki Aliyu ya fi sau uku saura kaɗan ta mari Safiya. Umma ta tsawartar sai da Umma ta kusa marinta tana mata gargaɗin kada ta yi mata hauka a gida sannan ta shiga hankalinta. Ta san ƙaramin aikin Umma ne ke ƙasa-ƙasa da ita a gidan kuma babu wanda ya isa ya tambayi dalili. Tana shirin zuwa Bichi tana mita ita ɗaya saboda rashin zuciya irin na Hisham daga ce mashi ya tura sai ya kama ya kira kawo. Hisham ba da zuciya ba ko kaɗan. Idan ba rashin zuciya ba me haka? Na ƙi auren ka na auri wani amma daga na ce ka turo sai ka tura babu jan aji ba komai. Rashin zuciya bai yi ba. Ina amfanin mutum mara aji? Ana haka Aliyu ya kira, hannunta har rawa yake wajen sauran ɗaga kira.
Dama ciki take da shi. Tun kafin ya fara magana ta balbale shi da faɗa. Ta ci ta tsire sannan ta tsinke kira. Komai haushi yake bata. Ta rasa abin da yake mata daɗi dai. Fushi ya saka ta yi abin da yake damunta, gashi nan tana nadama mara amfani. Ta yafa mayafi ta fita. A halin da take a ciki ba za ta iya jan mota ba. Sai ta ba direba makulli ya tuƙa ta. Ta so ta je da Little amma Umma ta rufe ta da faɗin babu inda zai je. Talantar doke shi a hanya tunda ta gane baƙin hali akan abin da ita ce ta janyo wa kanta. Bayan ta isa ta gaida Abu ta wuce ɓangaren Bendo Bilkisu ta samu suna ta kaiwa da komowa na hidimar girki abincin da za a tarbi baƙinta da shi. Mamaki ya kama ta, cikin ranta ta ce aiki ya same ku. Ta fatanta shine Hisham ya kira shi ya fasa. Hisham ya yi mata kira ya kusa 5 ta ƙi ɗagawa duk da akan idanunta wayar take ta ringin. Ta gama yanke hukunci suna zuwa za ta tare shi ta faɗa mishi ta fasa auren, ta janye magana. Sai dai abin da bata sani ba shine a ranar za a ɗaura auren. Fashin barcin da ta yi a daren jiya ya haɗu da sanyin AC ya haifar mata da barcin dole. Hisham sun samu tarba sosai a wajen Uncle Aminu a lokacin ya buƙaci su ba da sadaki. Bayan sallar azahar aka ɗaura auren Hairana da Hisham. Tana farka ta samu labari ta kulle kanta a banɗaki ta fashe da kuka tana faɗin na bani. Ba ta gane komai, ji take duniya tana juya mata. Ba za ta iya kwatanta yadda za ta yi zama aure da Hisham ba. Baya cikin jerin maza da suke burge ta. Aliyu ne wanda take burin zama aure, shine wanda take so maƙurar so. Hannunta yana rawa ta lalubo lambar Aliyu ta fashe mashi da kuka. Yana tambaya ta yi mashi banza tana kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce Aliyu na bani na lalace. Uncle Aminu ya ɗaura aure na da Hisham a yanzu daga zuwan su tambaya ya ce su ba da sadaki a ɗaura. Aliyu ya zaro idanu, muryarsa tana rawa ya ce dakata, ɗan tsaya, kina nufin daga zuwa tambaya sai kuma ɗaura aure? Tana kuka ta gyaɗa kai ta ce ga neman hanya kamar wadda aka gaji da ita. Aliyu ya fusata yi mata tsawa ya ce ki yi min shiru. Dukkanin abin da ya faru laifinki ne, shine har zaki kira kina min kukan banza da wofi. Sai ta ƙara sautin kukanta tana nadamar kiransa da ta yi. Ta kira ta faɗa mishi damuwarta, tana fatan ya taushe ta, amma shi ne yake mata tsawa, yana ƙara mata wata damuwar akan wacce take ciki. Aliyu na kira in faɗa maka damuwata. Ina ji a raina abokin kuka shi ake faɗa mutuwa, amma shi ne kake min tsawa da ihu kana ƙara min damuwa akan wacce ta cika min zuciya. Kanshi tsaye ya ce eh an yi miki tsawa da ihu kuma kin yi kaɗan ki mayar min da yaro agola a wajen Umma zai zauna. Ƙarya kike ki je min da yaro gidan wannan talakan a matsayin agola. Sai ta ƙara sautin kukanta tana faɗin Aliyu me yasa kake min haka bayan ka san ina son ka, bugu da ƙari ka fi ni laifi akan abin da ya faru. Shi fa babu abin da yake ganewa sai zafin kishinta da yake ragargaza zuciyarsa. Hairana, kada ki raina min wayo, da hannunki kika kira kika ce ya turo. Ta tabbata da ke aka haɗa baki aka ɗaura auren. Idan babu rami me ya kawo tsallaka? Kada ki mayar da ni shashasha mana. Bakin ku ɗaya, da sanin ki aka yi komai. Hisham ne ga ki gashi ni ma Allah ya bani mai suna. Ya tsinke kiran. Nan ta durƙushe a ƙasa tana mai ƙara sautin kukanta. Kuka take kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Sai da ta yi mai isarta sannan ta sakar wa kanta shawa ta sauya kaya zuwa doguwar riga. Ji take kamar ta fasa ihu. Ta tasa abinci a gaba ta kasa ci. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Duk bayan lokaci sai ta ce, Hisham ka cuce ni, Aliyu ka cutar da ni. To masu sauraro bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.